Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muna ci gaba da bayani kan adalci a cikin al'amarin siyasa. To, sakamakon wannan danniya da ɓangarorin musulmi suke ɓangare da sharrika da wulaƙanci, sai zamanto an samu duniya ta samu canji. Canjin da ya fi wancan yanayi nesa ba kusa ba. Sai zamanto yanzu ƙasashe ba ruwansu da batun mazhaba, ba ruwansu da batun addini. Duk da wasu ƙasashen a nan Middle East, musamman ma Jaziratul Arab, ƙasashen Jaziratul Arab, Khalij, abin takaici, wahabinci da suka yi amfani da shi a matsayin siyasa domin su sake dawo da wancan tunani na bambanci tsakanin al'ummu gaba ɗaya. Suka yi amfani da shi wajen kafirta mutane, kafirta Shi'a, kafirta yan ɗariƙa, kafirta duk wanda yake ba wahabe ba. Sai zamanto suna neman tare da ƙasashe cewa sun ce ba ruwansu da addini, musamman ƙasashen da ba Middle East suke ba, ƙasashen da ba Jaziratul Arab suke ba ko wani ɓangaren Middle East. Suna ganin abin nan ne, ƙasashe ne secular wanda yake ba su da wani tsari na addini ko wata ɗariƙa. Amma duk da haka sai zamanto ana neman jefa wannan rikicin da da hukumomi ne da shi cikin al'ummu, wanda ya kamata bari al'ummar musulmi su shakata, su sakata, su huta. Yanzu kuma su koma batun me ya za su yi su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ci gabantar da ƙasashensu da sanya hankali a komai. To sai zamanto wannan 'yancin siyasa ya tabbata, kuma wannan 'yancin na siyasa yana nan ga kowa, zai iya zama ya shiga ya dama da shi, a tafi tare da shi. Babban takaici shine da ya zamanto a wasu ƙasashe masu sandarran tunani suna haramta a kansu wannan ni'ima ta wannan canji da aka samu na musharaka cikin al'amuran siyasa. Shi sa za mu ga malamai daban-daban a mazhabobi daban-daban daga cikin Zabulbait sun wajabta shiga cikin al'amuran siyasa domin a dama da mutane a cikin mulki domin kawo gyara. Da yawa mutane za ga sun koma gefe, sun fi kowa zagin tsari, cewa wannan tsarin ya yi kaza, wannan gwamnatin ta yi kaza, wannan gwamnatin ta yi kaza, amma ba za su zo da ƙuri'unsu ba su zaɓi wanda suke ganin ya dace ya zamanto shugaban su zaɓe shi. Wannan su suka jawo kansu, babu kaico a cikin abin da ke samun su, a kuma babban abin takaici. A Najeriya ma akwai wasu ɓangarorin musulmi masu wannan tunani na ban haushi na rashin shiga cikin al'amuran siyasa a dama da su domin zaɓar mutumin da ya fi dacewa. Wanda idan suka yi tarayya aka zaɓi mutumin da ya fi dacewa, su ne za su amfana. So za a zaɓi mutum mai hankali, mai tunani, musamman a ce yana da tsoron Allah, yana da bubuɗan, yana da yalwatar ƙirji, ba ruwan shi da mugunta kan wani, yana jin tsoron hisabi wajen Ubangiji, ba shi da kuma wani ɓangare na mazhaba da ya kanan ɗaya tunaninsa da yake ganin dole shi zai ɗora akan saura. To wannan alhamdulillah aka sami irin wannan mutum, kuma abin nan ya kamata kowa ya zaɓe shi, a tafi tare da shi, a taimaka masa. Gwamnatocin da muke da su ma yanzu ya kamata a ce mutane sun shiga domin taimaka musu wajen ganin an kawo gyara da adalci. Su kuma a nasu ɓangare gwamnatocin su kuma mai su tabbatar da cewa sun yi adalci, su tabbatar da cewa sun kiyaye haƙƙoƙin mutane, kada su bari a yi zalunci. In ba haka ba su ma su saurari intikami da fushin Allah da zai hau kansu. To haka ma al'umma tana da 'yancin tattalin arziki. 'Yancin tattalin arziki shine a ba kowa 'yanci ya yi kasuwancin da ya ga dama. Sai dai musulunci ya zo da wani abu ba kamar liberal democratic ba, ya hana sai da wani abu, misali giya ko kayan maye kamar cocaine da wiwi da mutum zai sha yi wani abu. Na'am, da gwamnati da gwamnati za su yi ciniki tsakanin su na wannan kayan maye da sauransu domin yin amfani da su wajen magani, wannan ba komai. Amma sayar da su ga al'umma suna sha haka nan, wannan yana daga cikin musibar da ta fa mai al'umma. Saboda haka kuma duk wanda ke yin haka yana cikin masu yaɗa fasadi a bayan ƙasa, zunubi mai girma na Ubangiji na kansa, kuma haƙƙi ne na hukumomi su yanke hannunsu daga wannan kasuwanci, su ma zartar masa da hukunci, ko da na hana shi kasuwanci da kange shi da cin tara mai yawa. Idan kuma za ma iya canja masa sana'a, tilasta shi wajen canja sana'a. So da haka idan na ɗaya kenan. Na biyu, dole zamanto kowa ya cire kasala. Kowane mutum dole tashi nemi sana'a. Musulunci bai da bacci ba da kwanciya haka nan. Mutum ba aiki ya zauna ya shiru ya ƙi yin aiki. Za a ga mutane da yawa wasu sun kwanta a cikin inuwa suna hutawa, ba su yi komai ba. Wani me kuke yi? Muna hutawa ne.
Ko ba mamaki akwai ayyukan da da sun tashi za su iya zuwa su je su yi. Wannan a bisa halaye na musulunci na gari ya haramta irin wannan al'amura. Kuma lallai a abubuwa da yawa ne ya kamata su tura mutane domin aiki. Misali, musulunci ya amfani da tura mutum aiki neman lada don a lahirarsa. Wato duk wanda ya aiki mai yawa ya sha wahala yana da lahira. Misali, duk wanda ya noma, duk shukar da ya yi ta yayin itaciya, duk wanda ya cota yayin itaciya yana da lada. Kamar yadda wanda ya kiwata shanu da dabbobi, mutane suka yanka suka ci, duk loma ɗaya da wani mutum ya ci ƙwara ɗaya ta wannan nama yana da lada. Wani irin lada ne ba shi da shi? Wato ladan yana da yawan da ba shi da misali. Idan da za a ce ladan manomi da makiyayi a za ka kalle shi a lahira, za ka san cewa wato za a iya raba mutane da yawa masu shiga aljanna, saboda lada ne ba kaɗan ba. Duk ƙwayar alkama tana da lada in wani ya ci. Sannan kuma ya samu kasuwanci ne yana tafi da abin nan. Haka ma makeri, haka ma mai saran itace. Manzo Allah yana son wannan hannaye nasu saboda kanta, ya sumbunci hannun mutum saboda ya ga kanta, saboda me? Saboda aiki. Masu haƙoƙin rijiya, masu gini, duk wanda zai gini ya ɗora bulo, wani ya shiga cikin wannan bulo ɗin ya bacci ya huta. Iyakacin wannan bulon matuƙar yana nan, wannan ginin ɗakin da ya gina ana rubuta masa lada. Magina wani irin kuɗi ne, wai wani irin lada ne ba sa samu? Idan mutum ya gina gida 100, ana kuɗi ake bashi wajen ginin. To kuma wannan gida 100 ɗin fa, mutum nawa ne a cikin gidan? Gidan zai kare su daga zafi, zai kare su daga sanyi, zai kare su daga ruwan sama, daga iska, zai kare su daga cututtuka mai yawa. Kuma duk wannan abin shi ya fa gini ya tafi ya manta, amma kowane sakan ana rubuta mishi lada. Gidan ya kare su daga barayi su haura su ɗebe musu kaya, tun nan a waje ne za a kwashe, amma gida ne fa ba wanda zai shiga. So da haka musulunci su yi karfafi wannan abubuwan. Bai zama kamar liberal democratic ba. Da liberal democratic lokacin da yake ƙarfafa ka kai sana'a, yana kallon kuɗin ne da zaka samu, cewa zaka fi wane kuɗi, zaka fi kowa kuɗi, kuma zaka yi amfani da wannan kuɗin ka yi ka juya gwamnati yadda kake so, ka sake faɗaɗa wasu kamfanoni. Za ka yi amfani da wannan kuɗin ka samu kariya ko da yaushe za ka je da 'yan sanda gidanka da gadi, kuma za ka iya zuwa duk ƙasar da ka ga dama a duniya. Musulunci baya kallon abin ta haka, yana kallon abin ta hanyar aljanna ne. Musulunci na so kai kasuwanci ka fi kowa kuɗi a ƙasa, amma abin da yake kwaɗarwa ke ne don ka fi kowa kuma me yin alheri a ƙasa. Saboda haka adadin kuɗin da ka ciyar da mutane, wani za ka iya zuwa asibitoci ka biya kuɗin magani, za ka iya zuwa wurare daban-daban ka yi abubuwa daban-daban, za ka ma iya ma ɗauka 'yan sanda su ringa tsaron unguwa da patrol saboda tsaro. To wannan zai za ka fi kowa lada a wajen Ubangiji. Ba yana kallon ka fi kowa kuɗi ba ne, a ka fi kowa lada a wajen Ubangiji. Za ka yi rijiyoyin burtsatsai mutane samu su samu kuɗi. Za ka yi abubuwa ga sunan bila adadin za ka iya yi wanda mutane za su ringa samun kuɗi, kai kuma kana samun lada. Za ka yi gyaran titunan mutane, za ka yi gyaran kwatamin mutane. Da yawa wasu sun yi kuɗi shikenan, daga ya ƙara ƙofar gidansu shikenan, gidajen mutane ba ruwansa. To musulunci yana son ka kalli wannan ɓangaren ta wannan janibin ne. Wannan a taƙaice kenan da abubuwa bila adadin wanda yake ba za mu iya kawo su, suna da misali da ba. Biyan kuɗin makarantar mutane, taimakon makota idan sun gajiya, taimakon waɗanda za su iya aure, duk yana da kyau. Da Allah zai baka biliyoyin biliyoyin biliyoyi kai wannan, da sai gode Ubangiji, kuma sai dukiya ta shigar da kai aljanna. Amma abu na uku, yancin da ya shafi shi kansa mutum shi akan kansa. Duk wani abu an ba mutum dama yi shi akan kansa, mutum yana da mai matuƙar ba zai iya zama sharri ga wasu ba. Yauwa, duk abin da zai zamanto sharri ga wasu, to shine musulunci ya haramta. Ba zai yi ba mutum ya yi magudanarwa a ƙofar gidansa sai ya toshe hanyar da wasu za su yi tasu magudanarwa, ta yadda an yi ruwa zai koma musu a gida, wannan ya cutar da su. Ba shi da haƙƙi ya ce a yanci na ne ni kaɗai personally. Kai wani abu ma ya shafe shi ne amma ba shi da haƙƙi. Misali, idan ka sa gajeren wando ka rufe al'aurarka, Amma musulunci ba zai yadda ka sa gajeren wando ba, ka ringa yawo a cikin titi da kwararo da gidaje da hanyoyi. Idan wannan zai zama wulakanci ne ga kai kanka, don musulunci ya haramta kai ka wulaƙanta kanka, balantana wani. Ta yadda idan zai wuce za a ce kaga wane ya samu hankali ne ko taɓin hankali, gacin da gajeren wando. Zai ce salamu alaikum, barkan ku da ce wani lafiya? Ya ce a ba ku san musulunci ya yadda in fito haka ba, gajeren wando. Namiji ne yana da isa gajeren wando ko ma dogon wando kawai ba riga. Musamman ma a Malikiya da daga cibiya zuwa kusan abin nan ya zama shine al'aura ga namiji a lokacin sallah. A mazhabal baiti gajeren wando ne abin nan ka sashi ka rufe al'aura da 'ya'ya biyu da abin nan al'aura, shikenan ka rufe su, ka rufe al'aura, za ka yi fitowa. Amma wannan idan zai wulaƙanta ka ba, misali na sha da misali wannan, a ce liman ya fito da wannan gajeren wando zai je huɗu ba ya sallah ga mutane, ai shikenan sai a cafke liman, liman ya haukace, sai asibitin mahaukata. Yana ce a musulunci fa ya yadda fito haka bana kai na Allah sauƙi, ai liman kaza kaza. To kaga ya wulaƙanta kansa, ya sa ma mutane sun ɗauke shi mahaukata. A nan ne musulunci kuma sai ce zai amfani da wannan dama ya ce to haramun ne ma ya limanci, tunda ya wulaƙanta kansa, ya tuzarta kansa. So da haka a nan sai musulunci ya ce bai halatta ba ya wulaƙanta kansa, bai halatta bai muzanta kansa, bai halatta ba ma ya kashe kansa. Duk wani abu da zai iya kaiwa ga rushewar mutum a kan kansa, musulunci bai yadda masa ya yi shi ba. Saboda haka shikenan musulunci yana son mu kare mutuncinmu da kawo kanmu kamar yadda ya wajabta mana mutuncin kare wasu. Shi yasa ba zai yi ba mu zagi wani mutum da wata kalma ko gaya masa wata kalma za ta bata masa rai ko lalata masa wani abu nasa ko fitan masa da jini ko dukansa. Gaba ɗaya kan musulunci ya haramta wannan, ya sanya shi red line game da rayuwar mutum. Mutum dole a ƙyale shi rayuwarsa yadda yake so, ya sa tufafinsa yadda yake so. Amma musulunci bai dai wulaƙanta kansa ba kamar yadda ya wulaƙanta wasu. Shi yasa musulunci ma baya son ya zamanto yana da dauɗa, baya son abubuwa daban-daban da musulunci ya sa masa na kare mutuncinsa. Ya sanya shi ya ilimi saboda sanin ubangijinsa da sanin kansa, ya kasuwanci, ya sana'a, ya girma sauran mutane, ya shiga duk wani aiki na kwamiti na unguwa, abubuwa iri-iri da bila adadin ba za su kirgu ba. Ya ba mutane shawara mai kyau, ya yi tsafta kamar yadda Imam Sadiq yake cewa tir da bawa kazami, ya tsafta domin ya kiyaye mutuncinsa. Wannan yanci na ƙashin kansa na ya rayu cikin izza da yanci a cikin al'umma, musulunci ya ba shi. Allah da za mu dakata nan, sai lokaci na gaba za mu ci gaba da bayani kan zamantakewar al'umma ko kuma adalci a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.